Da in aure shi ƙara in mutu hakan ci. Ni gaskiya cewa ni da in aure shi gaskiya ya kana hasarar rayuwa ta hakan ci. Ba yaro bane har yawon kat.
Ok, ya hikima kenan.
To ni dai gaskiya ina ko ita ba ta aure Ko ina ba ta aure ne.
Ko mi? Tsoho ne. Kenan tsoho ne aka son a haɗa ki da shi ya.
Dan ma ya tsohi babanmu.
To ke saboda yana tsoho ne abba ki so ne?
Gaskiya.
Eh? Akwai wani abu da yake da shi wanda shi kike ganin yasa aka son haɗa ki aure da shi ya?
Ganin an kai gida ne ba yunwa ba kisa.
Kenan mai kuɗi ne.
Mai kuɗi ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ki.
Zarƙa'u.
Shekarun ki nawa?
14.
Ke asalin ina ce?
Ya asalin kusa ga Goda.
Ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ko? Ga ki a cikin garin Gusau, me ya kawo ki a garin Gusau?
Saboda auren dole.
Auren dole kamar yaya?
Ana so a haɗa ni da shi ba ni so ne.
Wane ne?
Suna na Haruna.
A haɗa ki mi da shi ya?
Aure.
Tun asali kin nuna kina so ne daga baya kin ka ce ba ki so ne ko kuma ya?
Tun asali ban nuna ina so ne ba.
To ya an ka yi an ka ce dole sai kin aure shi?
To gaskiya ban saboda tun sadda ya haɗu da ni dai da ya ce mai ya taho, har abokina ya tambayi ya ce ya taho, ni ce gaskiya gai ya taho, har mun ka ɗauki gaba da abokin satin nan da mun koma bai man magana ba, ni ma ban mai ba. Sai wani sati da mun ka koma, ni dai ya cire min ƙwaƙwa, ya cire min ƙwaƙwa, ni ce kai taho, ni kuma ganin ni baƙan magana ce da mu. Shi kuma sai ya taho.
To da ya zo wurin ki me ya zo ya yi wurin ki?
Da ya taho hira ta ya taho, da ya taho ko magana ban mai ba. Da ya taho har da kuka na ni tahi wuri ne.
Matsa maki an kai sai kin je wuri ne ko kuwa?
Matsa ma an kai sai na tafi.
Wan matsa maki?
Uwaye na.
To su suna da
Saboda in kana son mutum sai ka tsaya ma ka gyaggyara jikinka. Ni ko haka nan ni tafi.
To su
Da kuka na ni tafi.
To su mahaifan naki sun san shi ne ko akwai wata alaƙa tsakanin su da shi ya?
Gaskiya ba wata alaƙa da tsakanin su.
To ya an kai sun ka matsa maki sai kin je wuri ne?
To ban sani ba wallahi.
A lokacin da ke akwai wani wanda kike so?
Eh, akwai shi.
To shi yana zuwa gidanku ko bai fara zuwa gidanku ba?
Muna dai hira saman hanya.
To shi kin nemi ya fara zuwa gidanku bai fara zuwa ba ko kuma me ya faru?
Ban nemi ya zo gidanmu ba.
Shi bai nema ba shi ma. To kin faɗi wasu akwai wanda kika so? Me sun ka ce?
Da sun ka tahi can ga wanda naka so ɗin sun ka ce to shi bai isa wanka ba, da an ka faɗi ma wan baba ne ya ce shi da ya jiya da auren gaskiya an yi shi.
Bai isa wanka ba, bai isa me an wanka?
Aure.
Ok, bai isa aure ba shi. A irin warin ki ne shi ko ya tsohe ki ko babban mutum ne?
Ya tsohe ni hoho.
Babban mutum ne amma an ka ce bai isa aure ba. To da shi ƙanin baba ne ya ce da ya san da maganar da an yi.
Da an yi aure.
Da an yi auren. To yanzu da su iyayenki sun ka sake je wurin wancan wanda ba ki so din, da kin ka je wuri ne me ya kasance?
Gaskiya ban mai magana ba, da yake ma da ma ni tafi zaure dai ne kuma da rana ne, da yake ba nan garin yake ba. Da rana ne nan ni tafi zaure, sai da an kai hankali muke da shi. Nace in dai shi zai shiga gidan gaskiya ba ya shiga. Da ya ƙara dawowa an ka sani dole sai na wuce ke da shi. Da ni taho ni wuce ke da shi ya, da ya ban kuɗi ya ce mai ba na ansa.
To ranar ne da nace ba ni ansa kuɗi ne sai da an ka buge ni.
Saboda me an ka buge ki?
Saboda ban anshi kuɗi ne ba.
Su ansa kuɗin shaidar mece ce?
Shaida wai sai a ga kawai ba ni so ne.
In kin ka anshi kuɗin shi a shaida kina so ne an nuna. Shi wannan wanda aka so a haɗa ki aure da shi ya. Shin shi yaro ne ko shi tsoho ne?
Wanda aka so a haɗa ni da shi?
Eh, wanda ba ki so din.
Ni a ta uku.
Ok, ba yaro ba ne kenan.
Ba yaro ba ne, har yawon kat.
Ok, ya haihe ki ma kenan.
To ni dai gaskiya inna ko ita ba ta aure ni.
Ko mi?
Ko inna ba ta aure ni.
Tsoho ne. Kenan tsoho ne aka son a haɗa ki da shi ya.
Dan ma ya tsohi babanmu.
To ke saboda yana tsoho ne ba ki so ne? Akwai wani abu da yake da shi wanda shi kike ganin yasa aka son haɗa ki aure da shi ya?
Ganin an kai gida ne ba yunwa ba ƙisa.
Kenan mai kuɗi ne.
Mai kuɗi. Ni ce ni ba dan dukiya naka son mutum ba, in ina so ne tsakanin da Allah naka so ne ba dan dukiya ta. Haka ni ce an ka jajirce da sai na aure shi.
To me an ka
Nan da baya sai an ka ce sai na bashi haƙuri, ni kirawo shi ni ce abun nan da nan dole ne an ka sa ni sai na yi ko a buge ni. Ni ce mai abun nan da nan ma mai haƙuri. Amma hanƙurin da na bashi bai zo ciki ba.
Kin ka faɗi mai koko dai?
Ni dai faɗi mai dole an ka sa ni sai na faɗi mai.
To akwai wani abu da aka maki bayan kin nuna baki so ne?
Gaskiya in bayan da an ka buge ni ba abu da an ka yi.
Ok, bugun ki an ka yi bugu kamar ya?
Su biyu na kama ni, wanga ya buga wanga ya buga.
Saboda me?
Saboda an jajirce da sai na aure shi. Ni kuma ba ni so.
Akwai wasu kuɗi ko wani abu da yake ba mahaifanki? Ƙwarai ko dai ba ƴan kaɗan?
Ni dai so biyu ne. So biyu ne ya tafi 3,000.
Ya ka ba mahaifanki. Shi yasa sun ka jajirce sai shi ya.
An ka ce in sarwayi ne in ya taho ba lalle ba ne ya ba da 3,000. Amma ga karsa ya taho ya ba da 3,000 yanayin ga da ake ciki.
Menene karsa?
Haka ne mai aure.
Mai aure. A to baya ga jajircewa da sai ya aure ki da baki kashi da aka yi saboda sai kin aure shi. Ke kuma wani mataki kika ɗauka?
Ni gaskiya cewa ni da in aure shi gaskiya ƴar na hasarar rayuwa ta haka nace.
Ban gane ba.
Dan
Ban fahimci da ki aure shi kuma ki hasarar rayuwarki ba. Me kika nufi da haka nan? Eh? Kina nufin me kika nufi da ki aure shi kuma ki yi hasarar rayuwarki?
Saboda ba ni so.
Kina nufin da ki aure shi gwamma ki mutu?
Da in aure shi ƙara in mutu haka nace.
To yanzu ga kin baro garinku. Ya me ya hito da ke ya?
Saboda dole ne an jajirce sai na aure shi, ni kuma ba ni so. Komi zuciyata sai in ji kawai zuciyata za ta fashewa tsananin dai in aure shi.
Saboda ba ki so.
Baya kakana ma ne.
A yanzu to da kin ka hito kin ka shigo garin Gusau, mene ne manufarki?
Da na iso ni ban ma san dai Gusau ne an haifa wani ba, ni dai na dai iso dai ban san inda ni nufa ba.
Da mi an manufarki nan ke
Allah dai ya kaɗo ni, ni ba dan in shiga bariki ba. Allah ya kaɗo ni.
Eh, ina kin kai na zuwa?
Nan wata uwata da ta tahi ta raki wata tasha ta gane ni ta ce me ya kawo ni. Ni kuma nace mata akan auren dole ta ɗauke ni ta kai ni gidansu. Nan ni kwana yanzu kwana na biyu gidan. Yau da na na uku. Sannan ko bayan sallah dorin za a wanka. Ni ce to ba ni koma sai abun ga ran sallah babba. In auren ya wace in koma, in kuma bai wace ba ina nan ne ba dan in shiga bariki ba.
Amma dai kin hito ne ba ki koma gida sai an fasa wancan auren. Yanzu ga shi an kawo ki ita wannan ƙungiyar, me kike so su miki?
Saboda su taimake ni don ganin sun jajirce da cewa ga aman auren dole.
Ana kuma Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani suna ɗan Sulan Wastajen yau.
Kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan matashiya ta zo a ofis ɗinku, ko in ce an kawo ta akan ta baro garinsu ta shigo garin Gusau akan auren dole da mahaifanta sun ka tilasta sai an mata da wani tsoho wanda ta kira da warin kakanta. Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za ku shigo domin ganin cewa an yi abin da ya dace?
So na farko dai muna gode ma Allah subhanahu wataala wanda ya ba mu dama da iko na kwatanta abubuwa a cikin jihar Zamfara da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya. Muna gode ma subhanahu wataala da kuma ya samu jijji ne ba mu ƙyamar kowa, ko kuma in ce inuwa ce ba mu ƙyamar kowa. Matsala kowace iri ɗaukowa aka yi a kawo muna, kuma Allah ya ba mu ikon ansa da haƙuri da juriya. Jiya wasu mutane, ko kuma in ce wasu masu angoye, sun ɗauko wannan baiwar Allah sun kawo mana, tana kuka da ƙunshin kayanta cewa sun same ta tasha za ta gudu ta shigo Zamfara, bata ma san inda za ta ba. Sakamakon bayanin ta ba su cewa za a aura mata wanda take so, kuma ana azabtar da ita, musamman irin bugu kamar ta faɗi a gidansu. Kuma mahaifinta ya ce matuƙar bata auri wannan mutum ba, ya ba ta baya kuma za ta bar mai gidan shi. So muna cikin wannan take na kira mahaifinta, ya yi tahiya, ina ganin yana wajejen Abuja ɗin nan ko Lagos ne, amma dai ya turo ɗan uwan shi, ƙanin shi, gashi ya zo wajen mu ko mun tattauna da shi. Kuma tun da safe ƙarfe 9 yana Gusau daga Birnin Magaji. Ya ba mu dukkan gudunmuwar da ya kamata ya ba mu da haɗin kai da goyon baya. Ya bayyana mana abun da ta faɗi, kusan wani haka yake, wani ba haka yake ba. Cewa lalle ita ta kawo mutumin nan kuma ta ce ba ta so ne. Su kuma sun haga tun da ta kawo ta ce ba ta so ne, ba ta isa ba, gaskiya sai an yi. Kuma gaskiya ne, mahaifinta ya tabbatar cewa in ba ta aure shi ba to ba shi ba ta, sai dai ta bar shi gidan shi. To mun jawo hankalinsu, mun fahimtar da su abun yadda yake da kuma tsarin da ya kamata a bi tsakaninmu da su don a kai ƙarshen wannan matsala. Kuma insha Allah sun ba mu goyon baya da haɗin kai da gudunmuwa, ko mun yi rubuce-rubucen da ya dace tsakaninmu da shi. Ga yarinyar nan za mu hannunta mashi ita ya wuce da ita ƙarƙashin kulawarmu da kulawarsu, za a yi abin da ya kamata insha Allah. Kuma muna godiya ga irin waɗannan mutane masu fahimta, wanda yake wasu in sun zo ba su da fahimta sai an kai ruwa rana. Amma gaskiya ko da ya zo akwai alamun wayewa da ilimi da sani da kuma sanin ya kamata. Kuma ya ba mu haɗin kai da goyon baya, kuma ya fahimce mun fahimce shi, kuma mun haɗa shi da yarinyar, ga su yanzu ga za mu ba shi ita, kuma zai koma da kuma za mu bibiye abin insha Allah. Kana muna kira ga mutanen jihar Zamfara da na Najeriya su guji yin auren dole. Auren dole ɗan ƙanin fyaɗe ne. Ba a ma yara auren dole yanzu, saboda mun shigo cikin wani ƙarni ko wani lokaci mai wahala, mai zahi, mai tsanani, wanda an marasa daɗi, sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma dama malam ya faɗi, dama ya ce zamanin rikicewar duniya in ya kusanto kowa ya sani, kaga mata yara kankana sun ƙi aure sai yawo suke, kaga aure ba yardar wali, babu idda, shegu sun yawa. To rashin idda shine ko rashin yardar wali, za a ga ɗiya ta zaɓi ta yi bariki ma can a ɗaura musu aure. Kaga walin da ake magana farko na gida wanda shine zai bayar, kaga ba shi ya bayar ba. So maganan malam, duk inda malamai suka faɗi magana an ka bi ta sai an cin mata daidai take, saboda faɗa ce ta subhanahu wataala ko ta koyarwa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga haka dukkan masu neman mu suna neman mu ta namba waya 081 32 49 47 55, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.